Jiya mun yi wata magana da Profesa, domin ranar Asabar da ya kawo min ziyara bai samu gani na ba, ya bar lambar wayar shi. Na kira shi sai ya ce zai dawo Juma'a. To ya dawo jiya din, mun zauna tun kafin magariba haka har zuwa wajen ƙarfe 9 da wani abu. Daga cikin tattaunawar da muka yi, Profesa ya yi kuka dangane da halin da musulmi suke ciki na rashin kula da abubuwa na musulunci da kuma rashin kula da mutane irinsu waɗanda resources ne, albarka ce ta musulunci. Na yi ƙoƙarin in yi mishi bayani da cewa hakika ba laifin musulunci ba ne, shi musulunci addini ne mai tsari, amma su musulmi su ne ba su da tsari, su ma kuma dalilin rashin tsarinsu saboda jahiltar addinin musulunci. Abin da ne mai bayani kenan. Sai ce menene mafita? Sai na ce mafita shine a karantar da matasa da ƙananan yara waɗanda ke tasowa, a wayar musu da kai game da addinin musulunci, wayar da kai ta gaskiya, ilmantarwa ta gaskiya. To shine nan gaba alherai na musulunci za su bayyana tattare da musulmi. Amma in ba haka ba, yanzu da yawa musulmi abin kunya ne ga musulunci, amma ba don shi musuluncin ne yake da matsala ba, sai don su suke da matsala. To matsalarsu kuma ba za ta sa a ce su ba musulmi ba ne, su musulmi ne, amma kuma matsalar tasu ta biyo bayan jahiltar da suka yi wa addinin musulunci. To ina so in alakanta wannan bayanin na profesa da waɗannan bayanan da na yi. To idan ni Albani na yadda da wannan magana da na faɗi, ya kamata, kamar yadda Turawa ke cewa charity begins at home, ya kamata ni wanne mataki zan fara ɗauka? Shi yasa na ba da muhimmanci game da karantar da matasa. Na haka a cikin kwanaki 7 ni ba ni da hutun rana ko kwada. A cikin kwanaki 7 ina hutawa ne kawai na awanni, shine an fita darasi ƙarfe 8 kafin a dawo ƙarfe 2, to ina da hutun wannan awannin. Wannan kuma hutu ne da Bahaushe ke cewa hutun jaki da kaya aka, saboda hutu ne amma ne nazari da shirya lesson plans na kuma darussan da zan yi a gaba. Haka ina hutawa daga ƙarfe 12 na rana an tashi irin Asabar da Lahadi kafin ƙarfe 4. Waɗannan su ne kawai hutuna. To di shi yasa ƙarshen wata na musulunci sai na ɗaukar wa kaina hutun Alhamis da Juma'a, duk na ranar Alhamis da Juma'a. Waɗannan Alhamis da Juma'a ba na yadda in yi komai in ba personal wanda ya shafe ni ko ya shafi iyalaina ba. Duk muhimmancin matsala in ta tuso mini kai zan ture ta. To waɗannan abubuwan haƙiƙa dole ne musulmi su tsaya su yi nazari. Idan har ba mu faɗaka da su yanzu mu tayar ma gyaran su ba, musulunci zai ci gaba da fuskantar matsaloli, ba don yana da matsaloli ba, sai don ya faɗo a cikin inda matsala take. A kafa makarantar Darul Hadith As-Salafiyya wadda muka yi a cikin watan September 1990, yau shekara 23 kenan da watanni 3. Sakamakon tabbatar da wannan irin gyaran ne da muke so ya faru a cikin al'umman musulmi, a samar da musulmi masu tunanin me ya kamata. Yanzu kamar shi dattijo ne, gashi ya kusa tayan ma shekaru 80, profesa ne a law, kamar yadda za ku ji ƙarin tarihi daga gare shi, wanda ɗaiɗaiku ne ake da su a cikin musulmi, ɗaiɗaiku ake da su a cikin musulmi. To amma da yake ya bullo da sunan addinin musulunci, ba da wata kima, ba damu da shi ba. 1979 ya bar ABU nan daga aiki. 1979 ba ya zo ba fa, ya bari. Me yasa? Saboda lokacin an kafa sabuwar gwamnatin siyasa a jiharsu, kuma duk jihar ita ce jihar Benue, babu wanda ya dace ya riƙe Attorney General, kwamishinan shari'a babba na jihar.
Babu, duk jihar babu sai shi. Ana son shi, ba a son shi, da yake musulmi ne shi, dole dai aka bashi saboda me? Cancantar shi ta ilimi. To amma Prof, ka yi mini afuwa, yanzu a gidan haya yake. Shi ba ɗan siyasa ba ne, amma an ƙona mai gida a April election. An ƙona gidan, an rusa. Kiristoci sun ƙona, sun rusa. A gidan haya yake yanzu. Ya buɗe makaranta yana karantarwa. Nawa ake cajin shi kuɗin hayan makaranta? Naira 300,000. Kuɗin hayan gidan da ya kama ya juya ya mai da shi makaranta, 300,000. Ya ɗibo ɗalibai yana karantarwa. Shekara ta yi, shekara ta ɗaya ya je ya sai da wasu kaya nashi a gida ya biya. Shekara ta biyu ya sake sayarwa. To ai kaga duk abin da aka taya ma wata nan ba abin sayarwa. Shekara ta uku bayan da zai yanzu yana ƙoƙarin ya biya 300,000, kuma mai gida ya zo ya ƙara kuɗin haya, kuma wanda ko da 300,000 ne babu. Waɗannan abubuwan suna da ban takaici, suna da gwanin zafi ƙwarai da gaske. To amma di ya biyo bayan jahilci da musulmi suke da shi game da addinin musulunci. A daidai lokacin da shi yanzu gashi wanda diye mai saboda Allah ne, shi ba za a yi mai ba. Jiya muna zaune da ni da Professor Ibrahim Ahmad Aliyu a falo na da shi, sai muke magana. Yanzu waɗanda ake so a yi wa, da ni da Professor Ibrahim Ahmad Aliyu, mu ake so a yi wa. Shi ne Professor ya ce, a kamar ya nace sosai, mu ake so a yi wa, saboda mu ake so yanzu a kama a yi amfani da mu a wani wata manufa. Amma kai yanzu ka riga ka kafu, ka ginu, an san ba za a canza ka daga inda ka da su ba. Saboda haka ba wanda zai baka sadaka, ba wanda zai baka taimako, ba wanda zai damu da matsalarka. To daga nan ne za ka gane ashe kai da za ka yi musuluncin da gaske ba za a taimake ka ba. Amma wanda aka san za a juya ra'ayin shi ya rusa musulunci fa, za a kawo a yi mishi. Yana nan zaune a wannan halin. An yi hira da shi a tashar Sunna, wasu da yawa daga cikin ku sun rinka gani. Wannan program na tashar Sunna ya yaɗa a duk duniya, masu jin Hausa sun amfana. Sai kuma Peace TV, tashar su Zakir Naik, aka ɗauko shi nan kuma ya program. To wannan kuma na Turanci sai ya fasu a duniya gaba ɗaya, sai rikita Kiristoci, suka rasa yadda za su. Sun rasa yadda za su shine sai suka dira ƙauyensu can garinsu. Mutumin Otukpo ne shi a cikin jihar Benue. Suka je suka samu sarki, don sarkin ma ɗan uwa ne gare shi. Suka sai mishi makeken fili gari guda, suka ce sarki ya kira shi a zauna, za a gina mishi masallaci, za a gina mishi makaranta, za a gina mishi duk abin da yake so gaba ɗaya. Amma abin da ake roƙon shi, irin waɗannan littafai da yake rubuta, kun gansu, Islam in the Bible, Professor Dauda Ojobi, ya daina rubuta irinsu da Allah. Wa'azozi da yake yi yanzu ya musuluntar da pasto akalla 1000. Ya daina yin waɗannan. Wani abu ya faru fa a cikin watan Nuwamban nan, ba a sani ba. Kuma shi profesa da yake ba taratsi yake ba, shugaban hukumar alhazai na Kiristoci na Najeriya gaba ɗaya ya musulunta a hannun shi cikin Nuwamban nan. Kuma kawai ya gan shi ya rubuta littafi ne, sai suka ba da fatawa duk inda aka same shi ko dai a hallaka shi ko a mai wani abu. Shi wannan ya to yana neman shi, ya girme shi wajen shekarar shi 80, shi wancan yana neman shi ne. Sai aka ce ai gashi na wani masallaci nan gefen Hamdala a cikin Kaduna yana wa'azi, ɗan ƙaramin masallaci a cikin Hamdala Hotel gefe haka. Sai je ya saurara, sai da professor ya fito sai zo yana ce mishi, Kai ne wane? Ya ce eh. To gashi gashi, kai ka rubuta wannan littafi? Eh. To gashi gashi. To sai professor ya fara mishi maganganu. Kafin dai 'yan mintuna kaɗan sai ga dattijo yana kuka. Shi wancan shugaban hukuma alhazai ne na kan. Cikin ɗan lokaci kaɗan sai musulunta. Ya kira matar shi na mota, ya ce, to ke ma fa in za ki musulunta ki zo mu tafi, in ba haka ba ni kam na yi nisa. Shi wancan dattijo ya ce to amma babban matsalar shi babban ɗan shi, don ɗan shi ma lauya ne, yana son Professor Dauda ya magana da shi. Professor Daud ya ce a kai uban shi kai ka fi dace. Ya ce a akwai hikima kai magana da shi. A taƙaice dai suka je aka same shi. Sai professor ya ga ashe ma ɗalibin shi ne a nan Kongo, ya karantar da shi law. Nan dai suka tattauna, shi ma yaron shi da abokan shi suka musulunta. Duk wannan fa ana magana wata ɗaya ne kawai, an shiga na biyu ne yanzu. To jama'a, mutumin da ke irin wannan, ba shekara 10 ne da ta wuce professor wai ya shiga addinin musulunci ba, ba shekara 20 ba.
1966.
To. 1966, shekarar da aka kashe mai kada, shekarar da aka kashe Sardauna, in yi muku da Hausa, shekarar da Sardauna aka kashe shi 1966. 1966, shekara nawa yau?
47.
Shekara 47. To shekarar shi 47. Wannan ba a cewa ya shiga musulunci, a ba a cewa wannan ma ba don tarihi ba. Professor, da sai ce ka daina faɗan wannan ma, ba wani dalili. Ina fata an gane. To tun wannan lokacin jama'a ake marƙabushi da Kiristoci, duk abin duniya sun gabatar mishi, an yi barazanar rayuwar shi. Ku duba, shi ba ɗan siyasa ba, me ya kai a ƙona mai gida 2011 April election? Saboda shi target ne. To amma kai in Bahaushe ne, to barin ce maka rayuwar shi a hannun Allah take. Hausa na yi, ma'ana da ƙyar yake gwagwarmaya da rayuwa, saboda ba ruwan kowa da shi. In muka ce ba ruwan kowa, kawai ba ruwan kowa, kuma kowa ya san da shi a musulunci. Duk wanda kake tunani a ƙasan nan ya san da shi daga cikin musulman da ya kamata su yi abin da ya kamata, amma ba za su yi ba. Amma yau ire-irenmu yau in za mu ba su kai fa. To shi yasa gaskiya professor, kaga wannan center tamu ba ƙungiya ba ce, ba ma operating ƙarƙashin wani movement ko wata ainihin ƙungiya ko wani abin na, a'a, makaranta ce. Amma a ƙarƙashin makarantar ne muke kira zuwa ga Ƙur'ani da Sunna a bisa fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai. Allah ya ƙara musu yarda.